Kin ji ni.
To, na gode.
Yawa, sai zan zo fa.
Ba matsala, sai kin zo. Sai kin zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajara, ba kya nan ne? Ana ta doka sallama kina nan kina ta baccin asaran ko?
Ina daga ciki wallahi, san da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya mai gida yana nan?
Ya fita.
Kuke ya fita?
Ya fita.
Wallahi Hajara zuwa ne da Allah ki taimaka min idan har kina da ɗan canji. Da Allah 200 nake son kiranta mun, kin ga yau gidanmu mun tashi ba mu da ko kwandala ko abin da za mu ci babu. To shine ce ko da 200 ne ki ɗan ranta mu ɗan siyo ɗan abu tun da muna da ɗan garin masara mu ɗan siyo ɗan kayan miya mu ɓararraka tuwo.
Inna lillahi.
Dan Allah Hajara taimaka min.
Sarki Na'ima. Ba matsala. Ni wanda zai fita 200 ya ban, amma bari in ɗauko miki 100 sai in miki 100.
Na gode, na gode, wallahi kin taimaka min.
Ba da kake damu. Kake damu.
Wallahi kin taimaka min, wallahi yau tashi muka yi ba mu da ko abin da za muna dai da ɗan guntun garin masara. To ɗan abin da za a sai ɗan kuka da gishiri da ɗan daddawa ba ma sai an sa magi ba. Wallahi na gode.
Rayuwan kenan sai a hankali no.
Ah, wallahi na gode.
Ba komai.
Allah saka da alheri.
Ba komai wallahi.
Wallahi bari in je yara suna can suna ta kuka. Ba na gode fa, zan dawo maki da shi in Allah.
Kin san mutumin ki cewa ai baya son ma shi a dinga chatting din, ni kuma kawai na raina masa hankali a matsayin na daina. Kai ce masa yana daina, idan ma daga baya ya riga ya gane ina yi to me a ciki, tunda ya riga ya aure ni ai ya zama nama an wuce gun. Ki dai ƙawata bari, ai chatting ba fashi, yanzu ma na fara ɗaura ɗamara, in ya ga ba zai iya ba i sallame ni.
Waye? Bismillah shigo.
To ai ki ce mun abu da take.
A'a.
A'a, ni ina nan ina ta faman doka ƙofa.
Na'ima?
Na'am.
Sannu da zuwa.
Ya kacaniya, ya abubuwa ke dai ba kya rabuwa da aiki.
Alhamdulillahi.
Duk sanda aka zo aka same ki tsintsiya a hannu ya kace wata mata aure.
Ya zan yi?
Haba.
Bara in rufe ƙofa.
Tsaya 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 haba. Gani a kofan sai kin rufe? Ai kawai ca za ki yi tura ƙofa.
Na'ima?
Na'am.
Bara dan ɗauko tabarma.
A'a. To ɗauko ta, ɗauko ta tunda abin da zama ne. Ha. Ke ɗan fentin nan ma na zamani ba ki ɗan caccanjawa a gida?
Zauna, zauna, ke dai zauna.
A'a. A'a ni fa bana son irin wannan lamari ƙawata.
Zauna.
A'a. Haba.
Bismillahirrahmanirrahim.
A dinga ɗan kwaskware gida mana ki gan shi shan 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 yayi kyau. Ƙawata, ya kara kaina, ya kacaniyar duniya.
Na'ima? Alhamdulillah. Wannan alhamdulillah.
To Allah dai ya warware al'amura.
Wai Na'ima dan Allah me sirrin ne? Ya na ganki haka ina kike samun kuɗi ne?
Daɗina da ke gajen haƙuri. Me kike ci na baka na zuba?
Ina jin.
Ai zan baki sirrin kuma zan saki a hanya kamar yadda ni ma wata ƙawata bazawara ta sani a hanya. Kika ganni ina sakata ina walawa masu kyau suna shigo min ina yin abin da nake so.
Na'ima ba dai miji kika samu mai kuɗi ya mutu ba miki gado ba.
Kusan dai kaman hakan ne tunda ta hanyar aure na same su.
To ta yaya Na'ima?
Kin ganni nan? Idan na tashi aure na ke bari ma in lissafa maki aure na ɗai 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 aure na 23.
23 Na'ima?
Ƙwarai kuwa yanzu ma zan yi na 24 domin an kawo min kuɗin kome na hannu yanzu nan da sati ɗaya za a yi kome a gama.
Taɓijan. To wai dan Allah ina ƙawar na taki take ki haɗa da ita ni ma in samu in shigo gari in gina gidan nan in ɗan sayi mota.
Sha kurminki. Kin ganki yanda kike haka? Bare kina wannan bazawaran baki taɓa aure ba, ai kin taɓa auren dai amma baki taɓa haifuwa ba? To ai yanzu zaki ƙirga masu kyan sai yanda kika ga dama. Kin ga yanzu da kin tashi sai ki aure Samo miki mai dan maiko maiko, ba jigari jigari ba fa, wanda shi bai ci ba bare ke ki ci.
Ina jin ki.
Bai baki bai samu ba ma bare ya baki. Mai dan maiko maiko wanda zaki iya tatsan shi. Da ya haɗo miki masu kyan kin ji dumus a hannunki. Sati ɗaya sati biyu sai ki ƙara, sai ki kashe auren, sai ki tafi wani wajen. Ki sha kurminki, yanzu zan kawo miki dillaliyar mai dalilin aure sunanta.
Alhamdulillah.
Da kin tashi kawai duk wanda ta rarumo alaji, amma kashe mu raba za ku dinga yi.
Ba matsala wannan ai ta kwana gidan sarki.
Ki ɗau kashi biyu ta ɗau kashi ɗaya. Da ta samo an ɗaura auren sati ɗaya sati biyu ki wawura abin da za ki wawura ki ƙara gaba a je a kashe aure.
Dan Allah ki
Haka za ki tara dukiyarki, ki sai gidaje, ki sai motoci. Yanzu kin san gidaje na nawa, filaye na nawa? Ai za ki yi abin da kika ga dama ne, ba abin da ya dame ki.
Dan Allah ki taimaka mana wallahi na gode ya ima na gode.
Ki sha kurminki, kwanan nan za ki shigo. Sai zuba nake.
Ba ta nan ta fita.
Allah ya taimake ni.
Ɗazu ta fita.
Da na yi wannan kara kaina. Har mota sai kin saya.
Wallahi ki taimaka min nema in samu in sayi mota.
Gidaje na kin san yanzu gidaje nawa ne da ni?
A'a.
Ca! Filaye nawa ne da ni? Kadarori suna nan a dankare a ƙasa a ajiye.
Ki taimaka min.
Da kuɗi a akawun.
Ha, Hajiya, sannu, ina yau ne, na gajiya.
A'a, ina gajiya, lafiya ƙalau, ba gajiya.
Dama wajen ki zan je fa.
Kuma gashi Allah ya haɗa mu a hanya.
Hajiya, ina da damuwa ne wallahi. Hajiya, tunda na fito a gidan mijina ba mashinshini wallahi.
Ah, ban gane ba macincini ba. To ake ba haka ake zama ba.
Ko?
Ai sai an motsa. Yanzu abin da nake so da ke, ki bani lambar wayarki da hotonki, za ki ga komai ya daidai. Za ki sha mamaki.
Tab, to insha Allah zan kawo miki foto na.
Amma da safe ƙarfe 10 zuwa 10:30 na fita. Amma in kina son ki zo ki same ni, ki zo kamar ƙarfe 4 zuwa 4:30 na dawo, sannan na gama komai, ina ƙofar ɗaki na na baza shimfiɗa.
Insha Allah zan zo.
Ki kawo hotonki da lambar wayarki. Kawai ki sha mamaki.
Ba komai. Na gode.
Yawwa, yawwa.
Na gode. Daman gidan naki zan je, sai mu je mu karasa magana ko?
To bari mu koma gidan naku.
Ah, to na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A, shi kenan ma.
A Hajjaji, Hajjaju.
Dama wajen ka za ni babban malami, sai kuma gashi Allah ya haɗa mu da kai.
Allah sarki. Ya aka yi?
Tun da ka rabu da matarka, baka kuma yin wani aure ba. Yanzu ko ya dace kai aure.
Wato gaskiya ni har yanzu aure bai kama ni ba. Saboda har yanzu ni ban ga wacce te mun ba gaskiya a matsayin mata aure.
To ai ni na gano maka. Na gano maka matar da za ka aura, domin na sama maka mace kyakkyawa sauta ga wawa, wanda ko bari bata taɓa yi ba.
To mu gani hoton.
Haba babban malami, duba ka gani.
Gaskiya wannan ta yi.
Yawwa, alhamdulillah.
Amma kin ce ba ta da matsala ko?
Ba ta da matsala, na ce maka ko bari bata taɓa yi ba. Yarinya ce ƙarama. Bari in baka lambar wayarta.
Karanto min lambar wayarta.
0.
To ba matsala. Yanzu ni fita zan yi. Eh. So, ga ₦2,000.
Sai na zo a sa'a. Kai ba a gajiya dai babban malami.
Yawwa, ki fara tabawa. Alabashi idan komai ya yi daidai za ki samu babban dunkuli.
To shi kenan.
Yawwa, sai mun yi magana.
To Allah ya amfana. A'a. Fala fala. Ai ni dama irin wannan nake nema. Allah dai ya taimake mu, ita ma yarinya Allah ya taimake ta. Allah ya zaunar da ita, Allah Ubangiji ya haɗa ƙashinsu.
Allah ya sa ki warware min abubuwa, za ki sha mamaki ina faɗa miki. Baki ce na yi kyau ba.
Ka yi kyau.
Na gama shirya zan fita. Magana nake miki amma kawai hankalinki yana kan chatin.
Kai malam tsaya, ka cika min kunne, me kake so na yi maka? Na yi baka breakfast ka karya, me kake so in yi maka? So kake ɗauke ka in goya kan fitar da kai kasuwa ne?
Ok, irin abin da zaki iya faɗa min kenan a matsayin muna mata da miji, amarya da ango. Zan fita gurin aiki, irin abin da zaki faɗa min kenan kamar saƙo ne in fita da shi gurin aiki na.
To bayan shi me zan kuma yi maka? Na riga na iya abin da zan iya, ni fa ba baiwa bace ba.
Oh, kawai mun yi auren shayi dama, kawai ya dafa min shayi ne kawai ki faɗa min magana ki satin ɗinki. A haka kawai muka yi aure, ba dama auren soyayya muka yi ba.
Assalamu alaikum. San da zuwa. Yawwa. Lafiya la aiki.
Alhamdulillahi, na ji daɗi da irin yadda kika karɓe ni, kasancewar na nuna miki cewar ni ba kowa ba ne ba face malamin makaranta. Malamin makarantar ma na firamare.
Gaskiya ne, to wai shi malamin makaranta ba mutum ba ne? Kar ka manta shi arziki nufi ne na Allah. Malaman makaranta mutane nawa ne suke yin arziki? Don wannan sai ka damu?
To gaskiya ne, godiya nake yi. Kuma abu na biyu, ina ganin gaskiya kamata ya yi a yi abin nan da wuri a yi shi a gama. Domin kin san fa Hausawa suna cewa da zafi zafi akan daki ƙarfe.
Wannan ba matsala, sai dai ni ina da wani tsari. Idan za ka bi, to ko jibi jibin nan ma ɗaura auren.
Hayo, ni ai a shirye nake da karɓar dukkan wani irin tsari naki. Ina jin ki gimbiya.
Abin da nake so shine duk abin da ake wa budurwa za ka mu. Ko kuma ka ba da 150,000 duk da kuɗin sadaki.
Shi ne kawai?
Shi kenan.
Kawai shi kenan iya tsarin naki? To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Kin gani 200,000 ma zan baki.
Aha ba.
Warai kuwa. To ai shi sa na gaya miki kawai ni ina so a yi abu nan da wuri a yi a gama, ko ba haka ba ne ba. Insha Allahu zuwa da yamma ko dare sai mu yi magana, sai mu ga ya za a yi ko?
Ba matsala, ni kuma idan an haka jibi sai in tare.
Allah ko? Shikenan. Sai mu yi magana.
Na gode.
Shikenan.
Thank you.
Haba, ya za ka tashe ni ina mafarki zan shiga aljanna kuma kawai ka katse ni ina bacci ka tashe ni?
To ai ni ce aljannaki. Ki bi ni sauri kafa ki samu aljannaki.
Kamar ya?
Na dawo daga gurin aiki na yi hamma ta kai uku. Yunwa nake ji, na saba in zo in tadda abinci na akan teburin ci. Amma na zo na same ki a nan kina ta faman bacci.
To ban girka ba, ni ma na gaji. Ba girki na zo yi ba, ai ba ka aure ne don in dinga yi maka girki ba, na yi aure ne don na huta in ji daɗi.
Minat, wannan ɗabi'a fa da kika ɗauka ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Matsayinki na matata, ai ya kamata a ce in zo in tadda abinci kin girka min. Saboda da Allah. Gaskiya Minat, irin wannan ɗabi'a da kika ɗauka ba wacce za ki samu aljanna ki ne ki tunani mafarki ba ne ba. Bin miji sau da ƙafa shine samun cikar shiga aljannaki. Amma yaya zan je gurin aiki na dawo, ni da na saba in zo in tarar da abinci in zauna in ci in ƙoshi, amma zan zo in same ki kina ta share bacci, ina ta sallama a cikin gida shiru saboda Allah. Yadda na bar falon nan da safe haka na zo na tar da shi yanzu da yamma. Haba Minat.
Shikenan, idan dai sai na bi ka zan shiga aljanna in ka ɗaga min kafa, to idan na zo shiga ka take kar ka bari in shiga tunda kai kake rabawa. Kaga da ka taka ji. Wa'azi kake a gidan Fir'auna dan ba ji zan ba, da ma shiru kai ka je ka siyo abincin ka ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne.
Ka tawon fa da shi kar ka manta.
Assalamu alaikum.
Alaika salamu.
Hajiya, ina kwana?
Na lafiya kalau, ina gajiya.
Na gajiya. Da gida aiki.
Ke da nace miki 10 yanzu kin ga har 11 ta yi.
Ya haƙuri, gashi nan da yanzu na kawo miki foton da komai, ga lambar waya a baya.
An saka? Yanzu nan ma wallahi kira na aka yi. Lambar wayar da na bayan na wata yarinya ana ta bugawa ba ta shiga ba. Shine sai ya kirawo ni, shine za ni yanzu.
To babu komai. Allah sa a dace. Allah ya sa a dace.
Amin amin. Amin.
Allah sa a dace. In Allah da karki ji komai, zan nemo miki inda Allah zai baki wanda zaki duba iyayenki, ki duba ni ni kaina, ba za ki taɓa manta da ni ba.
Amin amin, na gode sosai.
Ai irin ku muke nema wanda suke son su yi aure. Barkacin wani wani kan samu.
Haka ne wallahi.
Wallahi.
Na gode.
Yawwa.
Aha. Sai an jima.
Sai an jima.
Wallahi ba na son ka fitan nan Allah sai ka je ka daɗe.
To ya za a yi tunda Allah ya sa al'amarin nan ya yi? Kin ga ya kamata kwana nawa ban fita ba. Ai duk da dai ba aiki zan je ba, kamata ya in je in gaisa da abokaina. Kafa na san yanzu nan cari za a dinga yi min kin riƙe ni, kin hana ni fita, waye waye, farin shiga waye, kin ga irin wayannan abubuwan. Na gaji sosai.
Eh ya sanu.
Yawwa. Ba su kawo wuta ba ko?
Wala ba wuta, ba su kawo ba.
To ina ganin ma kawai ko ki ɗauko min da duma, ɗauko min abinci da ruwa da kuma lemon nan ko?
What? Ni ina ƙoƙarin gaya maka ina jin yunwa, wai kai kana da maganar abinci? Abinci me?
Ya haka? Wannan wani irin abu ne? Kar fa ki manta gidan nan fa da kika zo kin zo kin same ni da kayan abinci na fa. Komai da komai fa akwai, babu abin da babu fa na nau'in abinci. Amma ki ce wani.
Kaga malam dakata. Ni ban yi abinci ba, ban iya. Mai dalilin aure.
Dama ca na ce bari in zo ka a manta da ni.
Mai dalili ta ya zan manta da ke? Kin ga ki gaggauta nemo min wani, don ina ganin ba zan ƙara kwana 7 a nan gaba ba.
Ah, sha kuruminki. Ina nan da maza lodi lodi a hannuna.
Allah ko?
Kuma dama fara suke so irinki. San kowa kin wanda ya rasa. Ai da kin fito rububinki ma za a yi. Menene ki kwantar da hankalinki. Kafin ki fito ma zan miki bikin.
Aikin ki yana kyau.
In maza ki sallame ni shiga ki ɗauko ki bani. Saboda kar mai gidanki izo itar da ni.
Ba zai dawo yanzu ba amma bari yanzu in sallame ki.
Gaskiya na gaji. Wannan wani irin bala'i ne? Ashe dama haka kike? Na siyo abinci, kin ce ba daɗi. Na shiga na girka, kin ce ban iya ba. In dawo daga gurin aiki sannan kuma in shiga kicin? Wannan abin da ba zai yiwu ba ne ba.
Kaga wallahi duk yanda za ka yi kai, amma ni wallahi ba zan yi girki ba. Idan ba za ka iya zama da ni ba, shikenan. Ai ba zaman kaina nake ba.
Ok, to tun da ko ba zaman kanki kike ba. Ya zama tilas, ya zama dole ki min abin da raina yake so. Dole ne ki shiga kicin ki min girki.
Wallahi ba zan yi ba. Wallahi duk yanda za ka yi kai. Da za ka auren daga gidan ba mu da kai zan zo in zama koko ba.
Ok, to haka ne? Kin ga ba lalle ba tilas. Babu kira babu abin da zai ci gawayi. Don haka na sake ki saki ɗaya.
To ai tafi nono fari, dama ni haka nake so.
Eh, ok, to shikenan. Ki tabbata kada ki yadda in da gidan nan tadda ki.
Wai ya sake ni. Kai ka ji dan Allah.
Yau Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ina gajiya. Dama gidanki zani.
Kuma gashi Allah ya haɗa mu a hanya.
Wallahi Hajiya. Zuwa ne in gaya miki an sa ranar auren nan.
Bar faɗa min.
Wallahi Hajiya an saka.
Yaushe?
Wallahi satin da ya wuce. Wallahi.
Allah mun gode maka.
Wallahi Hajiya.
Allah ka fidda ni kunya. Yaya kika gani?
A komai ne, komai yayi Hajiya.
Ya batun sallama kuma?
Komai da komai na satin farko na amarci Hajiya naki ne.
Ki bari.
Wallahi Hajiya.
Ai, ki sa ni in daɗa guɗa kenan. Komai ya ji.
Komai ya ji Hajiya.
Babu harkar tsiya.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ki sanya alheri.
Amin amin.
A yi ladafi, a yi biyayya. Yi na yi, bari na bari. Kai ya ce na kawo masa ya yi zaɓen tumun dare.
Insha Allah.
Alhamdulillahi, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, a dinga biyayya da miji da ƴan uwansa da iyayensa duk ki bi su. Yanzu yanzu zaki ga kin kama cikin riƙe shi gam gam. To koma za mu yi mu je gidan naku ko kuma ni za mu tafi na gidan?
To duk yanda kika ce Hajiya.
A'a, duk yanda kika ce, ai kin zama amarya shaguda.
To koma je gidan namu.
To mu je gidan naku ma in daɗe musu murna.
Eh, eh haka ne.
To shikenan, Allah ya albarka.
To shikenan. Eh.
Allah ya albarka.
Yawwa, nan ne tun daga da yaran nan suke karatu nan ne ga gidan can. Bari in ci. Ga wurin da yara suke karatu da nan. Salamu alaikum babban malami.
Alaikum salam.
Mata gidan ba ta nan ne?
Ai sakinta na yi.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru haka?
Yanzu saboda Allah ashe yarinyar nan haka take ba ta da mutunci, yar ƙananan mutane ce ita, kika sa na aure ta?
Ina zan sani, ina zan sani. Dan Allah da annabi kai haƙuri, wallahi tallahi ban sani ba.
Yarinyar nan rashin mutuncin yau daban na gobe daban, wai gaba ɗaya a ce yanzu saboda Allah a ce ya auro mace a ce ba za ta girka mijinta abinci ba, wai ita ba ta girki, ita waye, ita waye, ban san inda na je na auro ta ba ne?
Wallahi ban sani ba.
Ko gidansu ba a girkin?
Ban san haka take ba.
Kawai ta zo tana nuna min wani irin abubuwa, ta raina mun wayo, ta raina mun hankali.
To ka sha kai haƙuri. Zan samu maka 'yar mutunci, 'yar daraja, 'yar sutura.
Ni je dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni na sarara kawai. Kin gane ko? Zan yi ta yin addu'a Allah ya bani tagari. Nagode sai an
Babban malami bai dace ka zauna haka ba. Kana namiji kamar ka, ka ce za ka zauna babu aure, ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na yi maka magana ɗazu baka bani amsa ba. Kai kai kai, irin wannan hoto da ka ɗaura mai kyau, gaskiya an kaca ne, ya yi kyau. Wannan hoton wa ka ɗora akai ne? Matan da zaka aura ce? Na ga gaskiya kun dace, kun yi kyau sosai.
Minat, wani irin abu ne saboda Allah. Kowane mai hankali yana can ya kwanta ya baccinsa, amma kina zaune kina chatting.
Yanzu kana so ka ce ni ban da hankali kenan.
To amma dai kin san dai kowane ɗan adam a yanzu yana can ya samu domin ya huta da baccinsa. Ni da nake mijinki ma ina kwance ina bacci, amma kina zaune kina chatting har da maza. Ina jin ki da kunne na kina wani magana. Wannan ai ba ɗabi'a kirki ba ce.
Ni ban hana ka ba, kwanta kai baccinka.
Ina son ki daina wannan chatting ɗin.
Ni fa chatin ba fashi, ba zan haƙura da chatin ba.
Ok, saboda kin riga kin saba da shi, amma kin san dai lokacin da nake zuwa neman aurenki, ai ba chatting ɗin ke yi ba ko?
A'a malam, kaga dama tun asali ina chatin ɗina, idan ka zo ne nake sa waya na a caji. Amma fa ina chatin kuma saboda na aure ka ba zan fasa yin chatin ba.
Minat, kin ga ni mijinki ne, ke matata ce. Bai kamata a ce muna samun irin waɗannan sa'in sa'in ba.
To ai kai ne kake yin abu kamar baka waye ba, yanzu fa an ci gaba, me wani a cikin chatin ne?
Ito amma ya dace a ce kina chatting da maza, ina fa jinki da kunne na. Ai bai kamata ba.
To friends kuma wasu abu ne, ai ba wani abu ake da su ba.
To shikenan, ni a matsayina na mijinki ina son ki haƙura da chatting ɗin nan bana so.
Ba bacci nake ji ba, chatin ya fiye min wata kwanciya da zan yi. Kai dai ka je kai taka kwanciya.
Hajiya. Sorry, afuwa. Ina gajiya. Sorry, tun a ciki na ga kina cin abinci na so in miki magana. Sai na ga rashin dacewar hakan saboda akwai mutane da yawa a ciki. Shi yasa na jira na ga har kin gama kin fito sannan na biyo bayan ki. Ina fata ban yi laifi ba da na tsaye da ke.
A'a, ba komai.
To alhamdulillah, da Allah idan ba damuwa lambar wayar ki nake so ki bani, ina son za mu yi wata magana ki.
Amma dai lafiya ku?
Lafiya kalau, tunda ke gaji na ce miki ki ban lambar waya, ai kin san wani abu ne mai muhimmanci. To ni ma wata magana nake so mai muhimmanci mu yi da ke, shi yasa nake so ki ban lambar waya.
Okay. Sa 080
Okay. 080, okay, 08035 24
33 64 25 44 44.
okay, double 44.
Yes.
Okay. Yawwa, ga ta nan za ki ga ƙarshen ta 000. Yawwa, wani suna zan saka?
Sa Hajjo.
Hajjo? Ok, to shikenan. Kin ga ku sunan wata mama na ne, Mama Hajjo.
Ai kaga shikenan.
Eh, ba zan manta ba kam.
A gaskiya ne.
To shi ni kuma sai ki sa Nura.
Wannan shine takaitaccen tarihi na, wannan shine labarin rayuwata.
Allah sarki. Ka san dukkan mai rai mamaci ne. Allah dai ji ɗanta ya gafarta mata. Su kuma yara Allah ya raya su. Yanzu suna ina?
To suna can a Kaduna a gurin mahaifiyata a unguwan Dosa. Kin san ni ma'aikaci ne, kuma kin sai da rayuwar ma'aikaci take. In na fita tun safe bana dawowa sai dare. To kin ga hankalina zai kasu biyu, ga yara ga aiki, wanne zan yi? Shi yasa sai na kwashe sai na kai su can gurin mahaifiyata a Kaduna. Ta riƙe su kafin dama Ubangiji Allah ya sa in satilin sai in je in ɗauko su. Sai dai ban sani ba, kin ji labarina kuma kin ji ina da 'ya'ya. 'Ya'yana uku, babban shekararsa 9 zai shiga ta 10. Sai ta biyun Fatima, sai ƙaramin Muhammad Sani.
Allah sarki Muhammad, Allah ya raya su ya musu albarka.
Za ki aure na haka da 'ya'ya?
Me zai hana? Fata na dai kawai Allah ya sa albarka cikin auren.
Kar mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana albishir da wani romo mai yawa ga duk mutumin da ya kula da maraya. To kin ga kuwa wannan wata dama ce da mace za ta yi amfani da dama guda biyu ta samu aljanna. Ga damar yin bautar aure da bin mijinta, ga kuma kula da marayun da aka mutu aka bar musu. To alhamdulillahi na yi murna kuma na tabbata ke ma wannan ladan kike so ki samu, shi yasa kika yadda za ki aure ni nan labarin da na baki. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allah ba za a ɗau lokaci ba, zan yi wa iyayena magana su zo a samu manya a gama magana a yi ta ta ƙare kawai.
Ba matsala, sai na ji ka. Na gode. Har ka fito?
Su ta zama ciki?
San da fito.
Yawwa, good. Girki ya sauka kenan.
Girki ya sauka.
To ban ga ta zama ba. Sai na dawo.
Ina za ka?
Kar ki damu, ai ba wani nisa zan ba. Wato kin san abokina Nasiru da Usman ko?
Na san su.
Ko da ke bai kamata ma in tambaye ki ba, tunda da su aka yi komai.
Gaskiya ne.
Wato amincinmu ya kai ya sa muka yi wani alkawari. Ka ce duk ran da Allah ya tabbatar amarya ta zo, to girkinta na farko da za ta yi, ba zan zauna in ci ni kaɗai ba. Dole in kirawo su mu zo mu zauna mu ci girkin amarya mu yaba. Tunda ni ma haka suka yi min lokacin da suka yi aure. A sai na dawo.
A'a, in ban da abinka, don Allah ka kira su a waya, wallahi ba na son ka fita.
Kin ga, kar ki damu. Ko na kira su a waya, za su iya ɓata mana lokaci. Ni kuma na fi son yadda na ji ƙanshi yana dukan hanci na a zo a yi ta ta ƙare. Wai tsatsaura ya zagi mayi. Mu daki girki mu kwashe shi mu yaba. Gwara in je kin ga next line a nan suke. Da na je kawai kika san yara haka zan kamo hannunsu mu taho. Kar ki jawo a yi min gori. Ki dai ki zauna ki zama ready, ki tabbatar girki yayi daɗin da kowa zai yaba.
Allah ya taimake ni kuɓe wannan duk ba riƙaƙƙu a ciki. Ɗaiɗaiku ne kawai riƙaƙƙu. Kuma daga ganin halamunta za ta yi yauƙi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu.
Yauwa sannu ka ne. Sannu da zuwa yanzu ake tafe?
I wallahi.
Sannu da zuwa.
Na wuni. Na gaji.
Lafiya ƙalau ina gajiya.
Ya gida aiki.
Lafiya ƙalau wallahi. Yauwa.
Dama Hajiya zuwa na yi in ji maganar nan tamu da muka yi.
A alƙawari ai ya cika. Ai eh wallahi ai an dace.
Allah ko? Gaskiya na yi farin ciki sosai wallahi.
Wallahi an dace. Kin samu babban mutum wallahi. Malamin makaranta ne babba, ina ɗaukar albashinsa mai tsoka, sannan kuma gidansa ne ba haya ike ba, yana da abin hannunsa.
Gidansa ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura. Sai dai kuma abin da zan ja miki kunne da shi, dan Allah dan Annabi karki bani kunya. Yi na yi, bari na bari. Duk abin da kika san yana so, wanda kika tabbatar da cewa yana so kuma yana sa kina yi, to kafin ya dawo daga aiki kin kammala. Ba sai ya ce yi ba. Sannu da zuwa, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye, shine naki. Ko ransa kika gani a ɓata zaki ce a amala lafiya ko ni na ɓata maka rai, zai ce a'a. Ki ce to Allah ya sauwaƙe, shikenan.
Gaskiya na gode sosai wallahi.
Wallahi an dace. Amin, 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 amin.
To daman zuwa ne in ji, yanzu zan tafi.
To ki gaida gida, an dace. In Allah ya yarda za ki ji waya.
To na gode.
Zai bugo miki waya in Allah ya yarda. Yarinya ta dace. Gidan kansa ne, ba haya yake ba. To saboda Allah, in ta iya za ta ci arziki. Nan 'ya'yan nan na yanzu sai haƙuri. Ka haifi ɗa ne ba ka haifi halinsa ba. Yanzu iyayen munna za su yi ta yi.
Kin san garin da ɗan rana ɗan ba na ruwan isha. Zuba min ɗan shan abin nan. Amarya, amarya. Yawwa. Ana rana. Hajara. Ki buɗe kunnuwan ki ki saurare ni. Ki ji abin da zan gaya miki. Ki zauna lafiya a gidan mijinki. Kin ji ko? Kin ga baki wannan? Ki kiyaye baki. Wannan lissafin dan Allah a tsaye da shi iyana. A dinga lissafa maka yau ka je can, gobe ka je can, ba shi da amfani. Da Allah ki zauna lafiya a gidan mijinki.
Insha Allah inna zan kiyaye in Allah ya yarda.
Ina ta ƙara addu'a. Assalamu alaikum salam. A'a. Sannu. Lafiya lau.
Ina gajiya, ba gajiya. Ya mutanen gida, ya ranan nan?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Ka gani wai unguwa zan wuce, shine na ce bari in biyo in ga lafiyar ku.
Allah sarki. Mu ma muna ta za mu je, gashi ba mu samu mun zo ba har ke kin riga mu zuwa. Amma dai insha Allah dai ana bin mu bashi, za mu zo Allah ya yarda.
Har da su bashi? Sannu fa da ƙoƙari fa, Allah ya ƙara buɗe. Yawwa, madalla. Allah sarki. Ki duba ki gani yanzu irin wannan ɗan arziki da aka samu. Kowace uwa tana fatan ta samu sarki nagari. Ko ba haka ba? To kuma me kike nema? Ki duba ki ga gidanki a wadace, ba abin da kika rasa. Kan in ji kan in gani. Kin ji na gaya miki. Yauwa, ba zan tsawaita ba kan in zama uwar gwaza, sai a shiga aji a kula da shi. Tafiya zan yi. Na ji daɗin zuwan nan, sai a je a abin nan a kula da shi, to shi kenan. Yauwa, Allah ba mu alkhairi. Yauwa. To gida ya ji.
Wadda tun farko kin gan kin ce ta ƙare. Da na siyo. Masu nake ki kawo kankana sai ki ce mun saura kaɗan. Kuma ga shi kin zo kina samun rani. Ke so na abu? Ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu ɗebo yaran nan. Domin kakanni sai a hankali. Ba komai yara za su yi kakanni su kwaɓe su ba. Kuma lokaci ma kawai yayi da tun da dama in ban da wannan larurar me zai san ɗauke su in kai su ba su kusa da ni. Ya kamata mu je mu ɗauko su, ko ba haka ba?
Baby kenan. Wai dan Allah da gaske kake?
Da gaske nake mana. Ina ganin abin da za a yi. Kan ga an kusa komawa hutu. So Friday ɗin idan Allah ya kai mu, ina ganin za mu je. Kin ga sai ki ƙara gaida su umma. Mu kwana Asabar, Lahadi insha Allah sai mu ɗauko su baki ɗaya mu taho. Akwai abin da nake so shine ki min list ɗin duk abin da kike buƙata kike ganin yaro zai iya nema a gurin mahaifiyarsa. In baki, kar ki hesitating akan komai, duk abin da kike buƙata akan yaran nan. Insha Allah babu. Dai kawai fata na a samu a riƙe su, mu musu tarbiyya, kuma kin ga ko babu komai Za ki samu ladan riƙon marayu. So ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka da alheri, Allah shi bar ƙauna.
Amin. Amma gaskiya baby, ina laifin a bari mu gama cin amarci. Dudu ba mai shekara ɗaya ba fa da auren nan. Yaushe aka yi auren nan da za a je a wani ɗauko yaran nan? Ka bar su kawai mai shekara sai a je a ɗauko su.
Ban fahimci wace irin shekara ba. In bar yaran nawa a can ba makaranta ba kuma har shekara ɗaya?
To sha kai bikin nan ba mu gama cin amarcin nan ba.
So me muke buƙata? Yaranmu ne, ba 'ya'yan wasu za mu ɗauko a titi mu riƙe ba. 'Ya'yana ne.
Da gaskiya ni ba zan iya renon ƴaƴan wata ba.
What?
Wallahi ba zan iya renon ƴaƴan kishiya ba.
Ni kike kala ke cewa ba za ki riƙe 'ya'yan wata ba, ko kuma dai da wasa kike?
So kake maka ƙarya?
Yo ƙarya kuma ta nawa?
Daga aure? Dududu ba mu shekara ɗaya ba? Ba mu gama cin amarci ba ka wani a ji a ɗebo yara? Haba, ina laifin ka bari mu shekara ɗaya?
Ni fa kika yi wa magana, muka yi magana da ke, ban ɓoye miki ba. Ina da 'ya'ya saboda matata ta mutu shi sa na zo zan aure ki. Ina son wadda za ta riƙe min 'ya'ya. Na gaya miki, kika kuma amince. Amma yanzu saboda ƙin Allah, ki zo ki ce min wai ba zan iya riƙe 'ya'yan wata ba.
Ai ka san komai canzawa ke, da can ban yi shawara ba. Yanzu kuma na canza shawara.
Saboda ke 'yar gwal ce ko kuma 'yar wa? Eh? Ko me yake damun ku ne mata? Me yake damun ku? Ok, biki shawara ba, kin je kin yi samu wata muguwar ƙawa kenan ta baki shawara ko? Kar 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 ki ringa ƙoƙarin cusa wa kanki abin da ba shi ne tunaninki ba. Gaskiya in shawara kika da wata to ba ta baki muguwa bakar shawara. Kafin mu aure da ke kin amince cewa za ki riƙe 'ya'ya. Yanzu kuma ki kalle ni ki ce min ba za ki iya riƙe min 'ya'ya ba kenan. So ni gaskiya shine burina in ɗauko 'ya'yana kusa da ni, in kula da tarbiyyarsu, in kula da rayuwarsu, in kula da karatunsu. Don ni nake da haƙƙi, kuma ke a matsayinki na matata ke ma haƙƙinki ne ki kula da 'ya'yana.
‘Ya'yan ciki na ba? Amma har kawai in je in reni ‘ya'yan wata? Ba ni na haife su ba? ‘Ya'yanka ne, ba nawa ba ne.
Sai yanzu na gane kalarki. Da kika fito min ƙarara da watakila kin saka labule kin rufe. Saboda kina marari kina tunanin zan aure ki, kika ɓoye mugun halinki sai da kika zo gidana. Kina tunanin na aure ki ba zan iya rabuwa da ke ba saboda ke da yakuta aka yi ki kome.
Ya riƙe su ba wallahi, sai dai kawai duk abin da za ka yi, ka yi.
Gaskiya ne. Dama an ce kyalkyal banza. Ni a ra'ayina kuma duk namijin da ya san kansa ba zai zauna da matar da ba ta son 'ya'yansa ba, domin duk matar da ba ta son ɗanka to ba ta son ka. Yanzu na fahimce ki, na gane wace ce ki. Don na san ki san cewa ni ma ba zan iya zama da ke a matsayin mata ba, domin ba kya son 'ya'yana. Sai yanzu na gane watakila auren kashe wuta kika yi, ko kuma a'a kina da wata muguwar manufa ce. Kin san dama shi maciji kyalkyal ne da shi, kana sha'awarsa daga nesa amma in ya zo kusa da kai sai ya cuce ka. Yanzu na fahimce ki. Ki ji na sallame ki saki ɗaya tal.
To bari ka ji, ka daure ka ciki ta uku, saboda kar ka sa ran zan baka haƙuri don na dawo gidanka.
Kin san abu? Idan bariki ke ji, ni ma na iya bariki. Duk yanzu abin da kike ta son ki nuna kin nuna, kuma na fahimce ki. Amma ki sani, ni yanzu ba zan miki saki uku ba. Ki je gidanku, ɗayan nan da ni niyya shine a zuciyata kuma shine miki. In kin je kin ɗauko jakarki, dama jakarki kika ɗauko kika zo da ita, ki ɗauke ta ki fita, zan baki takardar ki sai ki kai wa tsoho, na yi miki saki ɗaya. Shauran guda biyun in watakila an daidaita ko kuma zan duba na ga yanayin ko a ƙarasa miki ukun ko kuma in baki da ɗayan ma zai fi miki. Je ki da ɗayan, tashi ki je.
Daga baya kenan, ko ba zan je ko ina ba sai na cinye sun cinye.
Ke wace irin mara kunya ce? Rashin kunya ta ya kai haka?
Matso da shi kawai mu cinye. Ba dai ka sake ni ba? Muka cinye ai sai yanzu a maka gida ka go.
Ɗauki. Tun da gidan tsohuwa babu.
Ki sha sai ki gaba, saki dai ba fasawa duk abin da zaki.
A daidai ba ɗaya ko yaran na riƙe su ba.
Kanki ake ci. Ki fitan min daga gida.
Hajara, yau da ya kamata a yi ta ta ƙare. Ki bani dama in turo iyayena su samu naki dan a tattauna a ga yadda za a yi a harka auren nan a yi ta ta wuce. Dan ni gaskiya na ƙosa ban ganki a kin shiga daga ciki.
A gaskiya ne. Ni inda ka dakatawa ma kawai da kuɗin sadaki da komai sai ka ban 200,000 kawai. Ai bikin nan.
200,000?
200 kacal.
Kai. Amma gaskiya da ƴan uwanki mata na wannan zamanin haka suke da lissafi. Ai da ba a wahalar da mutane ba. To kin ga cash kike so in baki koko zaki bani account yanzu nan tura miki transfer ta waya?
Gara ka bani cash saboda ni ma sayayya zan je in yi sai in ba su cash.
To in dai haka ne da Allah kai ki rufe wayarki da safe kafin fita wajen aiki zan biyo sai in baka miki 300,000.
300,000?
To me a ciki?
To shikenan, nagode sosai, ba zan rufe waya ba insha Allah.
To ba matsala insha Allah. Nagode.
Ni ce da godiya.
Allah ya saka da alheri.
Kai.
Nagode, sai da safen ko?
Okay to.
To.
Amma za mu yi waya kafin nan ka kwanta ai.
Eh, a sosai ma kuwa.
Shikenan, sai na ji.
Yawwa. Hai. Amarya ta amarya.
Ango.
Gaskiya na daɗe ban shiga cikin farin ciki da jin daɗi ba irin wannan lokacin. Ai ni samun ki da na yi na gode wa Allah. Amma mutane kana fita da ka fita mutane su surutu wai kana fita sai ka dawo gida kan na ce to ai jin daɗin zama da abin da ka kawo cikin gidan naka shi yake hana ka zama a waje kana shirmen wofi kawai. Yanzu kina gani fa dare ma bai ba amma da ƙyar suka bari na to.
Gaskiya ne, to ni Allah na tuba kuma me za su ce tunda ina son ka kana so na ai shikenan.
Ai alhamdulillah ni na fi kowa sanin haka kuma ni ma ina son ki. Hai gashi kuma na dawo a gaje amma ina shigowa cikin gidan nan da na kalle ki kawai sai na ji kamar yanzu ma zan fita. A akwai ruwan zafi dai ko dan zan dan watsa ne?
Akwai ruwan zafi amma kaɗan sha lemun nan kafin nan ka je ka wanka.
Ke daɗina da ke fa akwai ki shago mutum.
To ai aiki na ne.
Yawwa ba shaka ba shaka ba shaka. Zan cikin turawa ne. Ba ya ɗiban abubuwa da yawa.
Gaskiya ne. Haka ne. Alhaji. Dan Allah wai me yake faruwa ne kwanan nan duk na daren ka ɓaci?
Wani ba ka gaya miki ne?
Ba abin da aka gaya min amma kawai na ga duk baka daidai kwana biyun nan.
To, kin san rayuwa yadda take wani lokacin yawan mu'amala da mutane a waje wani can sai ya yi maka abin da zaka zo ka yi ta samun damuwa akan abin. To amma ni inda nake gode wa Allah in kyau kula tunda na shigo da ɓacin rai ai ina ganin ki gaba ɗaya komai nawa ya canza ko? Na ma manta da abin da ya dama.
Alhamdulillah ai haka ake so.
Yawwa. Yawwa. Na ce yau me aka tanadar mun ne?
Ba abin da ban tanadar maka ba.
Allah.
Komai da komai ma kawai. Mu je ɗaki.
To masha Allah kin san akwai inda san sadin.
Bismillah mu je ɗaki.
To mu je za.
To, Hajara, ni dai kullum nasihar da nake miki, ki duba Allah, ki duba daraja aure. Dan Allah, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki zauna a gidan nan lafiya. Kan in ji kan in gani. Ki daina biye huɗu ba ƙawayen nan. Kin ji ko? Ba za su kai ki ko ina ba sai dai su kai ki ga ɓacin rai. Yanzu dai duk inda ake neman gida wannan gidan yayi, amma a dinga ma lissafin aure ɗaya, biyu, uku. Ai kin ga wannan ba alheri ba ne. Ki zauna a gidanki lafiya, kin ji ko?
In Allah yadda zan kiyaye.
Ke kina fatan kake
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir.
kina fatan kake je kake gani ni ko na ji na gani. Hajiya.
Dama kana ciki?
Hajiya.
To ai ba ni abu ne, ni na ga nasiha ce nake wa yarinya ta zauna lafiya a gidan mijinta.
Ni ina nan ina ta na saki baki ina murna na auri sau ta gawawa, ashe ni aka mayar wawa? Kawai ki ce INEC na aura, ki ce hukumar zaɓe na aura.
To kai dai ba mace ka aura ba? Ai mace ka aura ga ta kuma ko? Nasiha fa nake mata ta zauna lafiya a gidan mijinta.
A ina za ta zauna? A nan? Ana lissafin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? To wa ma ya san ko ni na nawa ne? Hajiya, bari in gaya miki, tun kafin raina ya ɓaci, ki ɗauki ƴarki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Haba Alhaji, cin mutuncin ɗan adam ba shi da kyau. Ƴata ka sake ta a gabana, ƴata ta ciki na, to kai dai na shari'a. Kai na shari'a don girman Allah, kai na shari'a.
A?
Kai na shari'a dan
Kina so in tabbatar da ukun ne? To na tabbatar da ukun.
Wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ya haƙuri. Ba komai inna, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ni za a kawo kura da fata akuya?
Allah yana fushi da irin wannan sakin.
Allah yana fushi kuma da mutumin da aka yi wa shigo shigo ba zurfi. An mun shigo shigo ba zurfi. An aura min hukumar zaɓe ban sani ba. Wannan ai hukumar zaɓe ce. Wallahi hukumar zaɓe ce. Bari in gaya miki, yanda yake san ɗan siyasa wanda yake takara, kowace siyasa ya fito ya hau wannan, ya yi takara wannan, ya yi takara wannan, haka na mai da mace. Kama ɗin ka riga in sa ta in cire in yar.
Amma kuma ka kiyaye da wani abu Alhaji. Ai hadisi ne ingantacce da aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so a kanka. Kai yanzu ka ce canza riga wahala ne ma, ba wani wahala ba ne a gurinka. To me ita dan ta yi aure ta fito?
Hajiya, abin da ya sa ba na son aiki na sake ta. Ya kamata tun kan ta shigo gidan nan a gaya min ni ne na 73. A gaya min ni ne na 73. Za ka aura INEC, za ka auri hukumar zaɓe, kai ne na 73. Amma kawai ba za a zo a nuna min cewar kamar sakin wawa bace ba. Ashe ni ne wawan ke. Shiga ɗauki ɗau mayafinki ku ba min gidana.
Ba dai saki ba ne ba? Za ka gamu da gabanka.
Ba abin da zan gama da shi sai dai alheri. Za ku fita ko sai raina ya ɓaci. Zo ɗau mayafinki fice ki ja tsohuwarki.
Ai ba sai ka kore mu ba za mu fita.
To a fice a bar min gidana.
Ya Alhaji, cin mutuncin ɗan adam ba shi da amfani.
Hajiya, Hajiya, kin ga Allah ya isa fa ni kan wannan abin da aka yi. Na rantse da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya isa da za a sani a cikin wanda za a riƙa lissafawa.
Duniya kenan. Amma gaskiya abin da mutumin na yi miki bai kyauta miki ba wallahi. Ya ce shi ya sani da Allah. Duniya tana nan tana jiran wadda ba a haifa ba ma bare wanda ya zo yake cikinta. Allah zai haɗa shi da daidai da shi.
Ai baki san wani abu ba ma. Wato duk akai a komo. Ni damuwata a cikin wannan al'amarin da ɓacin ran da nake tattare da shi. Duniya za ta zaga. Domin ku ni za a ce ban baiwa 'yata tarbiyya ba. Musamman dangin ubanta da suka ta samu a gidan gaba tun da mahaifinta ya rasu muke takun saƙa da su. Shi ba ta dukiya ibari ba. Amma dai na rasa dalilin irin wannan al'amari. Allah dai ya kawo mana mafita. Kai.
Amma inna dan Allah, ina so ki daure ki rage wannan tunanin da kike. Wannan yawan tunanin da kike zai iya haifar da matsala.
Hajara kenan. Ai damuwa dole ce ga ɗan adam. Saboda ba kowane buri ba ne yake cika. Saboda haka dole ne sai dai Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amura namu.
Amin.
Ƙawata, zuwa na in baki invitation. Domin kin san abin ya kusa.
Invitation Na'ima?
Ƙwarai kuwa, wani ɗan canji na samu.
Mhm.
So nake in aure shi, in canja shi kamar yadda yake canja dala zuwa naira.
Ƙawata.
So nake a yi komai a sati 2 a gama. Kin san saurayi na akwai wanda muka yi magana da shi yana Dubai. Shi ma mun yi alƙawarin aure. So nake ai wannan a watse nan da sati 2. Wancan in ya dawo kawai sai ya ɗora. Shi yasa na ce bari in zo in sanar da ke. Ke kuma fa?
Ai ni kin san idda nake.
Da?
Ke ba ki iddan ne?
Yanzu ke har wani zaman idda kike? Ma wannan abin naki azimu. Me ya kai ki wani idda? Ai ana kashewa sai a ɗora. Me ya kai ki? To me kika fara?
To ai Na'ima kin san ni aure na 19. Fili biyar gida biyu. Kin gani ma ina hanya zan taro ku.
Ah, kin yi ƙoƙari fa, wallahi kin yi ƙoƙari, kin yi wuta. Wallahi kina wuta muna bin ki da rufa na yi.
Hmm.
Kin ga bari in baki invitation din dan na yi parking akan hanya.
To. Ba matsala.
Bari in ɗauko maki.
Sannunku.
Hajiya, ina yini?
Duk abin da kuke faɗa na gama ji. Yanzu ashe aurenku da yake mutuwa ba mutuwar Allah da ma'aiki yake ba, ku kuke sanadin auren nan. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ku mai da shi kasuwanci, ku ji tsoron Allah. Ina amfanin wannan al'amari? Dan Allah ku gyara halayenku. Ku yi aure tsakaninku da Allah, ku zauna a gidajen mazajenku shine mafi alkhairi, ba tare dukiya ba. Nasiha ta kenan da zan muku. Allah.
Kaya mun zaki, ke sai an jima za mu yi waya, za mu waya, zan turo miki inda.
Dama dole na san dama za ki mamaki da aka yi na san ki, na san gidanku, na san sunanki, na zo ƙofar gidanku.
Haka ne.
Kin san duk abin da mutum yake so a cikin zuciyarsa ba zai gagara ya ce ya nemi inda yake ba. Ni ba irin wannan mazajen ba ne da zan zo mu zauna mai ta surutu. Wai ke ba kya buƙatar kasuwanci ne? Duk da yake kin ce min baki nisa a karatu ba. Kuma ni bana so in ga mace ta zauna haka babu aiki. Da na sama miki aiki. Amma ya kamata a ce kin fito da koda wani kasuwanci ne. In ya so sai in baki kuɗaɗe masu yawa wanda za ki kasuwancin da su.
Gaskiya ne Alhaji. Ai ina kasuwanci.
Ok, wani irin kasuwanci ne?
Harkar ƙasa ne. Ina da gidan da ake mun haya, sannan ina da filaye, ina siya ina siyarwa.
Gaskiya kin burge ni. Da wa kike kasuwanci?
Wani ne ana ce da shi baban shago.
Ya kamata ki haɗa ni da shi domin mu ɗan tattauna da shi.
Wannan ba matsala, insha Allah.
Gaskiya ne.
Na gode sosai.
Eh, ya kamata mu zauna da shi.
Za ku zauna insha Allah.
Ina ganin za mu zauna mitin ne. An jima in ya so na dawo sai mu ƙara.
Ai. Yawwa. Komai yayi ai. Wallahi tallahi.
Baby, dan Allah gobe ina son jin gaida su Umma. Kuma tare nake son tafi da kai. Ka san tun da aka bikin nan ban je ba, ita ma bata zo ba.
Gashi kuma gobe ina da babban meeting. Amma idan na dawo daga meeting din, in ya so sai in zo in ɗauke ki, in ya so sai in zo ma mu gaisa da su hajiyan gaba ɗaya.
To shi kenan, ba matsala.
Ba komai. Waya magana sarƙoƙin nan kuwa?
Suna nan.
To ai a ina kika aje?